Ayoyi da muka karanta su, wanda jiya muka fara karantawa, yau muka karanta wasu, gobe za mu karasa dalilai wajen guda biyar da Allah yake nuna kaɗaitakarsa wajen aikin nan nasa, wanda kaɗaitakarsa wajen aikinsa shi ke bayuwa a kaɗaita shi a wurin ibada, kuma kan cewa shi ba za a daidaita shi da kowa ba. Wanda mutanen Makka da dukkanin wanda yake bauta wani Allah ya san wanda yake bauta ba Allah ba, ba shi da wannan siffofi wanda ake ambatawa. Waɗannan siffofi su ne dogaro na rayuwar ɗan adam a doron ƙasa. Shi ne Allah yake cewa amman ja'ala al-ardha qarara, shi ne hujja ta biyu kenan. Wato amman ja'ala al-ardha qarara, wani abun bauta ne wanda mai iko, mai ƙarfi, wanda ya sanya ƙasa ta zama mazauni gare ku. Ga ƙasa matabbata gare mu. Wannan ƙasa da muke rayuwa a kai, gashi muna zaune a kanta, mu tashi mu je unguwanninmu, mu dawo, mu je ina, mu gini da ita, mu wannan an mun samu horewar ƙasa ta zama tabbaciyar gare mu. Allah ce waye yi wannan aiki? Ka san cewa babu wani wanda yake bauta wani Allah da zai ce wannan wani Allah shi ke wannan. Shi ne kamar hujjar da na faɗa ne akan halittar samai da ƙasa. Hatta waɗanda suke dawon ilahiyya da waɗanda suke bauta wa gumaka, to in ka ce gunkinka ne, to kafin a sassaƙa wannan gunkin waye kuma yake yi? In ka ce wani ne, to wannan kafin a samar da shi waye yi wannan? To wa yake yin wannan? Waja'ala khilalaha. Sannan bayan ya sanya ƙasa ta zama matabbaci gare ku, sai kuma an waja'ala khilalaha anhara, sai ya sanya ƙoramu a tsakankaninta. Can akwai ƙorama, can akwai ƙorama, can akwai ƙorama a doron ƙasa kenan. Waye wannan aiki? Waja'ala laha rawasiya. Kuma bayan wannan abu na uku, ya sanya kuma duwar wasu a doron ƙasa ɗin. Can yayi dutse, can yayi dutse, can yayi dutse. Wanda Allah ya yi haka da hikimar cewa ita wannan ƙasa kar ta yi raurawa ga mutane, kar ta yi girgiza ga mutane. Kamar turaku ne da aka kafe ƙasa, kada ta yi tambal-tambal da mutane. Wane ne ya sa wannan? Bayan wannan har ila yau, abu na huɗu, waja'ala al-bahraini hajiza. Kuma ya sanya tsakankanin koguna na doron ƙasa, ya sanya wani shamaki gare su, wanda wancan kogin ɗanɗanansa ya sha bamban da wannan, kuma ba za su haɗu, wannan kogin ba zai jirkita wannan ba. Me yasa wasu koguna suke da ruwan daɗi, wasu kuma suke da ruwa mai garɗi, wasu kuma suke da ruwa kuma wani suke da ruwa mai daɗi mai garɗi, wasu kuma suke da ruwa kuma wato wanda yake ba mai gishiri, mai gishirin sosai, wani kuma za ka ji shi kuma ga shi nan wato ga yadda yake. To waɗannan kuma dukkaninsu suna doron ƙasa, kuma suna ƙasa guda ɗaya. Kwatankwacin irin wannan shine a farkon suratul Ra'd da Allah ya mana bayani akan 'ya'yan itatuwa, wanda Allah ya ce 'ya'yan itatuwa ga su mabambanta, kuma tusqa bi ma'in wahid, kuma da ruwa ɗaya ake shayar da su. Wannan bishiyar mangwaro ce, wannan bishiyar mangwaro ce, wannan bishiyar mangwaro ce, ruwa ɗaya ne ya shayar da su, amma ɗanɗanon wannan mangwaron ya sha bamban da wannan, wannan ya sha bamban da wannan. Allah ya ce waye wannan bambancin in ba ni ba? To duk daga wannan zaka san Allah, kuma an ka san Allah ka aminta da Allah, ka girmama Ubangiji. Sannan kuma ka bi, sannan kuma an ka san wanda yayi wannan, to shine idan ya shimfiɗa dokoki da ƙa'idoji a rayuwa ya kamata a bi, domin shine isasshe, shi ya isa. Duk wanda zai yi wasu al'amura ko zai nuna isa, bai isa ba, domin ba shi wannan ba. To shine kamar wanda ya ce ya sanya koguna suna da shamaki, ɗanɗanon wannan kogi bai je ya jirkita wancan kogi ba. Wa Allah ya ce shi ya wannan. Sai ce a ilahun ma Allah. Bayan Allah ya gama jero waɗannan al'amura wanda shi ne yake yi, sai ce shin akwai wani abun bauta a bisa cancanta tare da Allah? Babu. Allah ce bal aktharu, amma duk da haka mafiya yawan su la ya'lamuna, ba sa fahimtar wannan. Domin duk wanda yake ya bauta wani Allah ko ya ba wani Allah tasiri, to baya fahimtar wannan al'amuran da aka ambata. Da ya fahimce su, wallahi da bai yi haka ba.
Mudtar, wane ne yake amsa wanda ya shiga cikin matsi? Mutum ya shiga cikin matsi, wa yake amsa masa idza da ahu, idan ya kiransa? Wannan shine dalili na uku da Allah yake faɗa mana. Mutum ya shiga cikin matsi ya kirawo shi, Allah kai min kaza. Mutane dubu nawa ne suke cikin matsi, ko ce miliyoyi, in ban ce biliyoyi ba, waɗanda suka shiga cikin matsi suka kirawo Ubangiji kuma Allah ya kiyaye su, ba za su kirgo ba waɗannan. Domin ko in ka duba mata za ka iya duba rayuwa, hatsarurruka waɗanda ya kamata a ce hatsari ya faru bai faru ba, da kuma wanda hatsarin ya faru waɗanda Allah ya kautar sun haura waɗanda suka afku. Ko da za ka zauna a kan titi kaga wannan hatsari bai faru ba, wannan hatsari bai faru ba, wannan hatsari ya sai ga waɗanda Allah ya ki hatsarin ci kusan faruwa Allah ya kauce sun ninninka waɗanda suka faru. Wa yake yin wannan? To shine muttar. To akwai kuma da kuma ya shiga cikin kunci na rayuwa, kuncin nan bila adadin, Allah sai ya fitar da shi, Allah sai ya tsirar da shi. To wai wanda yake fitar da wanda ya cikin kuncin nan, wai in ya kira shi, wai yake yin wannan? Akwai wata kissa kaga da na duba kissa ba, da na kama ku da ruwayata da kuma, amma a cikin tafsiri Ibn Kasir a wannan ayar ce na daɗe da karantawa. Wani mutum yana tafiya a daji, sai wasu 'yan fashi suka tare shi, suka kwashe kayansa, wani su kuma zai halakar da shi. Sai shi, amma zan baka dama ka yi abin da za ka kama tafi lahira. Sai ya ce, to da Allah ka bani ban ne sallah raka'a biyu. Ya ce sai ya tada sallah, sai ya rasa abin da zai ce, kawai sai wani aya ta zo masa. Sai ce, amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Kawai sai biyo wannan aya. Yana tsaye sai ga wani mutum ya taho a cikin daji, sai samu wannan mutum wanda yan fashi wanda ya tare shi da makami, kawai sai ya halakar da shi.
Allahu Akbar.
Ina halakar da shi, kawai sai juya zai tafi. Kuma ce, kai kuma waye? Sai ce, ana rasulu man yujibul mutarra idza da'a. Sai ce, ni ne jakada wanda yake amsawa wanda ya shiga cikin matsayi yake kirawo shi. Kawai sai kira shi. Shi kuma ya haɗe nasa ya nasa kuma ya kama gaban shi. Kissa wannan na iya tana kissa a cikin Ibn Kasir ya kawo ta da isnadinta da bayanin abin da ya faru. Wannan abin da zan iya tunawa kenan, domin na daɗe da karantawa tun na ɗalibi, shekara wajen 20 da ko 20. To kaga to mutum nawa ne ya shiga cikin matsi? Allah. Mutum nawa ne ya shiga cikin rashin lafiya? Allah ya kare shi. Mutum nawa ne ya shiga cikin hatsari? Allah ya kare. To wai wanda wannan an kira shi yake yayewa, to an man yujib, to wane ne wannan? Kai ma ka san Allah ne. Wa yakshifu su'a, kuma yake yaye, yake kuma kare, yake yaye abin ki. Shine wanda ne bayani. Abubuwa da yawa abin ki za su zo sai ga Allah ya kare. Shine wanda ne muku bayani, shine hatsarurrukan da Allah yake karewa sun ninninka wanda suke afkuwa. To wanda yake kare irin wannan waye shi? Kuma wa yaj'alukum khulafa al-ard. Kaji kuma wani abu. Wane ne yake sanya ku khalifofi a doron ƙasa? Kuna nan, kuna kan ƙasa, kuna raya ta, kuna raya ta, sai a kauda ku. Sai wasu su zo su raya ta, su raya, sai a kauda su, sai wasu su zo. Tun muna ƙanana ko muke jin labarin kaka, iyaye da kakanni, an yi kaza, an yi kaza. To waɗanda suke ba mu labarin suna ina? To mu ma wata ba ma. To wai wannan wasu su tafi, wasu su zo, wa yake wannan tsarin? Ka san ko guri ne kaga an zo, wasu sun shigo, sai wasu suka fita, sai kuma wasu suka shigo, sai wasu suka fita, sai wasu suka shigo. Ka san wannan akwai wanda yake wannan tsarin. To wai wa yake yin wannan tsarin? Wa yake yin wannan tsarin? Wasu sun zo sun raya ƙasa. Kowa ya tunani a unguwarsu. Kai gidan kuma da kake ciki ko, sai ga wanda ya gina gidan yanzu baya nan. Kai ma kuma tan baya nan. Misali kamar ni yanzu zan ba da misali. Lokacin da idan wata rana idan mun zauna gurin Malam Babba, yana ba mu labarin Malam Ramadan. Mu ba mu taɓa ganin sa ba, mu san shi ba. Malam ma bai taɓa ganin sa ba. To Sai malam ke ba labari, malam bai ce shi malam Ramzani yayi kaza, labari yake bayarwa. To shi yau kaga baya nan, to shi ma malam ba zo baya nan, shi ma malam din baya nan, ni ma wata ran bana nan. To waye wa'anda yake, waye ne ya kauda malam Ramadanu ijo da malam, izo da malam babba, bayan malam babba ya zo da malam, bayan shi izo da wani, wa yake wannan aiki? To kai misalin wannan a gidanku ma kawai, a cikin danginku, a cikin unguwannin. Yanzu wannan unguwar da muke cikinta, mutane nawa ne a tarihi muka samu labarinsu da suka zo sun raya ƙasar iyaka raya wasu? Wani ya je ya yi noma, wani ya je ya yi gini, wani ya je ya yi, wani ya je ya yi kwata, wani ya je ya yi sun ya yi lambu, wani to amma duk ba sa nan, sun gama raya ta. Shi kuma Allah ya kawo su, su ma suka raya ta. Sai Allah ya kawo su, su ma suka raya ta. Yana za ka shiga cikin kasuwar Kurmi, sai ya ga wata, sai in ka samu wata rumfa ɗin, sai ya ga daga kan asalin wanda ya gina ta zuwa wanda yake ciki mutum nawa ne. To shi na ke cewa, to wai wannan juyin da ake yi, wai waye yake yi? To kuma amma duk da haka wani ce babu shi. Duk da haka wani kuma ya ɗauki ikon sai yake ba wani, yake bauta wani. Ya ce wa yake sanya ku halifofi? Wannan ya bi ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo. Sai ce ai ilahu ma Allah, yanzu akwai wani abun bauta a bisa cancanta tare da Allah wanda yake yin wannan aikin har kuke bauta masa? Kalilan ma tazakkaru, wato kaɗan ne daga cikin mutane suke yin tunani. Amman ya hadi, ga kuma dalili na gaba na huɗu. Amman yahdikum fi zulmatil barri wal bahr, waye yake shiryatar da ku zuwa manufofinku a cikin tafiye-tafiyenku daga duhai na sarari da duhai na kogi? Wa yake shiryatar da ku a sarari haka? Idan mutum ya tashi, wannan yana, wannan yana, wa yake shiryatar da ku? An ana cikin kogi, wanda shi ɗan adam ma zai fi gano hatsarin wannan. Kogi ne ƙato, wanda kowa ya san kogi babu alamomi kamar yadda nan muke da alamomi, amma kuma a cikin duhu, amma tafiya yake. To wa yake shiryatar da ku cewa zan yi nan in je ƙasa kaza, zan yi nan in je ƙasa kaza, zan yi nan in je ƙasa, a sarari ne ko a cikin kogi? To waye yake shiryatar da ku kuke yin wannan? Yanzu mutum yana nan sai ya tashi sai tafi Nijar, wani ya tashi tafi Ghana. To wa yake shiryatar da ku zuwa wa'annan garuruwa ku je ku dawo? Allah ne. Sai ce to bayan wannan, wa man yursilir riyaha, wa yake aiko da iska, yake sakin iska ta taho, bushran bayna yaday rahmati, wanda wannan iska take zama bishara ce gare ku cewa bayan ita fa ga rahmar Allah za ta sauka. Shine ruwa. Ana ganin hadari, ana ganin iska, sai a ce aka gafara wannan menan yenan, me yin sauri ya sauri, me naɗe kayansa ya naɗe kayansa, sai a ce ai ga ruwa nan zai zo. To wai wannan iskar da aka sako ta da kuma ruwan da zai zo, Allah shi duk waye ke yi? Waye sako wannan iskar? Ita ce ta sako kanta da kanta? Kamar da Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Shin an halice ku ne da babu? Ba wanda ya halice ku, tsuru kawai kuka zo. Am humul khaliquna, ko ku kuka halicci kanku? To a cikin biyun akwai ɗaya. In ku duk babu, to lalle akwai wanda ya halicce ku, shine Allah. Shi ne ke cewa wa yake wannan? Ai ilahu ma Allah. Yanzu akwai wani abun da ya cancanci, akwai wanda ya cancanci abota masa tare da Allah? To in ku haka ne, ta'ala Allahu amma yushrikuna. Allah ya ɗaukaka, ya girmama, ya burin ƙasa, ya fi ƙarfin dukkanin wanda kuke